Karatu. Dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka tafi neman masara, ɗan ya tafi filin bal. Ai yayi. Ka je ka nemi na masara ai tuwon kan kai loma ɗaya, ɗan yayi loma 10. Ka buge shi, 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara. Yanda ka ji ban Allah in ɗanka ya ji ka aladina. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba, rashin tsiri zai yi. Tun matan nan na gindin 'yan siyasa duk fasikai ne. Inda uwarka haka ita ni ne jikan kala rawi. Ka kallon da kyau, ba wa'azin tallan magani nake ko neman taimako ba. Duk abin da zaka ban Allah ya ba. In ka ga almajiri yana shan wahala baya addu'a. A dan boko ma ji daɗi balle mai karatun Qur'ani, ko an maka haddace kafi wanda yi digiri a gun Allah. Ka taba jin a masallaci an karanta ABCD kafa uku uku? Ka taba jin wanda ubansa yi mata ita da gidan da masa aran makara? Allah ya ƙara wa Qur'ani daraja. Dole a yi wa'azi. Dan bal a Najeriya ya fi limamin Juma'a jin daɗi. Madina aka je gasar karatu a Kano, wanda ya zo na ɗaya bargo aka bashi da galan ɗin kananzir. Malam Shekarau isiyo motoci 44, Allah ya tsinewa mai ƙarya, aka ba 'yan Kano Pillars. Ciyawar da aka siyo daga Koriya ta Kudu aka shimfiɗa a Indo Stadium saboda a yi bal. Da taki aka yi oda, idan ba sai an shekara 4 ba a yi matsalar taki a Kano ba, ala tsina. Malaman da ida ce su faɗa mana gaskiya sun koma ƙarƙashin gwamnati. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamai kwaɗayi, ku cimma rawani ku tafi gidan mai kuɗi. Ya gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya. Saboda munafakan malamai suna gindinsa, ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a mai gida a gidan aljanna. Da wani irin kuɗi? Kawai sai kai ciya ma a lokal game ka saci kuɗi, ka saci kuɗi, sai ka gina gidan mai, sai kai dan masallaci shago ɗaya. Shege wai za a mai gida aljanna. Ranar alkiyama a ka za a dora ma masallacin ku tafi wuta da kai da masallacin, ai bulo ne. Ko ka ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka ya daɗe, ita aljanna ana siyanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun cima rawani kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zama waina. Su je su kane kane a tsakiya. Kul huwallahu kafa uku kan ai ɗaya fatiha da kan ka gama hadiyar yawo an ce Allah mashara bakwai. Shi bai ba ku ba ku ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗaya? Ba illa irin talaka ya shiga wuta, musamman talakan arewa, komai sai kaka. San 100,000 za a sayar sai an tafi kasuwa mutum huɗu saboda fatara, da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Allah ya raba mata talauci. Shanun ma sai dai a loda kosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Ko kaga an baje kayan matatu ana ƙararrawa, kaga ɗan arewa ya ɗaga katon wando ya ce wannan zai ƙwari. Duk duniya ba inda ake sayan wandon wahala irin arewa, duk manyan arewa tsakanin mu da su Allah ya isa. Malam ka hararan da kyau, ni ne jika malam. Sai an magana ka ji wani a rediyo dai kana son arewa, kana kishin arewa, to me suka yi mana? Duk ba su suka cuce mu ba. Yanzu ka kalle mu, mu ne yan arewa. Ka nan da za a hasko mu a satellite in ba manya kama da yan gudun hijira ba ala tsina. Abin da za a ga mutum shi kadai ina tafiya je kamar kiransa ake saboda talauci, duk sun ragade kasa. Allah ya mana arziki, duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur. A arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu. Arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41. Arzikin katako mu ne na 46. A arzikin ɓawon kwakwa da shi ake tangaran na wutan NEPA Najeriya ce ta 170. A arzikin da wanda ake kaiwa ce na tsamiyar birici duk duniya Najeriya ce ta ɗaya. Arzikin sojan sama mu ne na shida. Arzikin sojan ƙasa mu ne na ɗaya. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Amma har yanzu akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba. A dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan 1 ne, sai dai ka ji a inda ranka. Kai, duk yaro ya tsuguna saboda girman Allah. To ni inda duniya take burge ni mala. Yakin mutuwa ya ci sarki, yaƙin mutuwa ya ci soko, yaƙin mutuwa ya ci yaro.
Yajin mutuwa ya ci mutumin kirki. Tun mutumin da yake da hankali ba Allah. Walla tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zai ƙone talaka. In kaga talaka a wuta, karambani ne ya kai shi. Duk Kano ba uban da za ka yi waya ba wanda zai bugo ma a dangin ku ba mai turela. Yan cif ɗin nan ta miliyan 7 mai yan arhan ma ta miliyan 7, 'yan ƙaramar rafu da ɗan gidan nan da za a gina a Tal'udu ko Badawa ne tawai ko na miliyan 12 ma kan kai kuɗi ka ɗan gegara, ko na miliyan 12 ma kan Allah ya sa kai kuɗi. A kana mamaki ne? Kwanan nan aka yi suna a gidan Aminu Dogo, abinda ɗan wata ibada miliyan 50 ya ce ai wa yaro a kai tun da uwarka ta haife ka baka taɓa kama miliyan 2 ba, sannan da kai za a tafi wata saboda karambani. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu, talaka ne ya mutu. A uban wa zai wani ba a tuwo? Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum ya jama'a, kasan kansa baya tsaya saboda munafici. Assalamu ta dai annabi ya hana zaman makoki, ƙarya yi wallahi, ƙarya yawa da a bace i mutu wata 11 aka yi ana zaman makoki. Duk ba malaman ne suke zuwa su kai ne ma. Ai wallahi tunda Alhaji i mutu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum i mutu aka yanka sa, aka yanka raguna, aka yi ɗan romo, zai samu mai zaki a lahira. Shi yasa kaga in mai kuɗi ya mutu har rumfa ake ɗaukowa haya. A shimfiɗa ƙaton kafin duk a sa fankoki a kwan nan, ga katan ɗan madara mai kwakwa, ga falas ɗin shayi guda 20, ga tika tikan biredi, ana shan shayi ana kuka. Ya Allah ya ji kan Alhaji dan ƙaran madara. Shi kansa limamin sai ya daba doron zabo a baka, ai kul huwallahu. To wai kai malami kwaɗai. Tun mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, ya ba Allah ya ba Muhammadu Rasulullahi. Kuma tun musulman da ya tsaya a gwannan kwaɗake ya ladibu. Wallahi tallahi malam, ƙasar nan an shiga wani hali sai abin da Allah yi. Na ba ku ya ladibu. Allah gafarta mala. Duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da nutsuwa, wallahi tallahi yake yayi duniya. Ai duk abin da ka mallaka a duniya wata ran sai an ce gobe a duwa. Yau da karatu zai na a mutu, ina malam Nasiru Kabara? Abin da ya mata ibari alqur'ani 4100, ya rubuta guda 16 littattafai na karatu, sai da aka samu ɗaki huɗu. Yau yana yana. Yau da faɗar gaskiya za ta hana a mutu, ina ƙala rawi? Yau da iskanci zai hana a mutu a garinmu nan Kano, ina Barau ƙwallon shege? Duk ɗan Kano ya san Barau. Ka tambayi wani tsoho a nan ya san Barau. Ba a taɓa giredin ɗan iska a Kano irin Barau ba. Ya taɓa kallon karuwarsa ya ce, ‘yar iska ce ke? Ta ce cikakkiya. Ya ce to in dai ke tsinanniya ce, kin kwashe kayanki daga ƙofar gidan Annabi Muhammadu. Yau wace rana? Ta ce Alhamdu. Ya ce to gobe jama'a ina so ki tsirara, ni ma in yi tsirara. Ƙarfe 1:30 mahauro da masa Mustafa masallacin sarki. A daren aka je aka faɗa wa Bayero, ya ce ku rabu da shi, ba da mu yake ba, da Allah yake. Da gari ya waye, Barau ƙwallon shege haka ya fito tumbur haihuwa uwarsa, karuwa ta fito tsirara, ya buga roda masa ya ce hawo. Tun daga kwarin gobe sai da ya je har ƙofar masu tsirara, har Karofi, har Zango, har kasuwar Rimi, har Durumin Iya, har masallacin sarki, har Kabar, har mazaunar Tanku, har Tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban Goron Dutse, ta gaban gidan Malam Isiya Karabi, ta kwana mai raƙumi, ta kwana taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Ɗan Buzu, kwana a daka da gudan shishi, yan kanwa, kwanan haya, kuka kutunu, tagwayen gida, tsamiyar mai ɗan wace. Ya bi ta ƙofar Mazugal ta cikin Ujule, ya ɓulle IBB Road. Yau ina Barau ɗin? Duniya banza. Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa? Yau duk kuɗinka a Kano ina Alasan ɗan Kaka? Yau duk kuɗinka a Kano ina Zakari mai goro? Ina Zubairu Bello? Ina Alhaji na Babu Badamasi? Duk ba sun watse. Alhaji na Babu Badamasi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Shine mai gidan magi na kwanan magi hoto. Shine mai gidan magi da gidan Milo na cikin kasuwar Sabon Gari. Shine mai gaskiya ta Spine. Shine mai kamfanin gado na Jogana. Shine dila a kamfanin kafin da banga da cizi da lula madara. Na rantse da Allah, tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Ba fa matsuguni ba, gida. Ka san akwai matsuguni, gida mai ɗaki huɗu. Matsuguni ne ƙaton gida wanda sai an tura gate.
Tirela ma ta kutsa gidan ba a ganta ba, 3,000 ibari. Zunzurutun kuɗi da aka raba gado, 'yarsa ma ƙarama mai kashi a kan fo, abin da ta samu a gado miliyan 80. Wallahi tallahi, ‘'ya'yansa maza 16 kowanne sai da ya samu naira miliyan 160. Allah ya biya. Amma da ke duniya ‘yar akuya ce, ko kusa bai ɗauka ba, haka ita balahira. Duniya banza, yau da kuɗi da sarauta zai hana a mace, ina ɗan kabo? Duk gidan ɗan kabo ba inda ba na shiga. Buɗe masallacin nan da aka yi da ni aka zo. Da aka haɗa kuɗin kwamatan, ɗan kabo ya karɓa, ya ce ya ƙarasa masallacin. Shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancin Cif Aji na Hagu. Da imata tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar ɗan kabo ba. Sa Dangwata, sa Garba Edi, sa Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lita, su Ta'amba, su Bello Mai Kama, Kwankwasa Ganduje, su Dalhata, su Fafarawa, Ahmad Ma'aza Malaka Canza Bakar Abba, su Hamma Garko, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Kosawa, su Alamakar Makoda, su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shaka ba da Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Bazar Babara Mata da Bakar Abba, Shabaroki Inna Mani, Farfesa Je da Gana, Magaji Ɗan Bata, manya-manyan mutane. Amma da ke duniya ba ta da mutunci. Haka aka cicciɓo ɗan kabo, ba continued discussion, ba final discussion, ba foma je, ba rafo, ba murado, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan tus, ba shafarma shafarma, ba pyro, ba suwan wuta. Dama a duniya aka samu, a duniya aka fasu. Duniya banza. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Kwairo, ina Sanan Ɗan Kwairo, ina Mamman Duka, ina Mamman Lando, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alamaka wa Hassan wani Auda na Gwagwa, dan tsohon mai garaya, ina Sula Gurgu? Duk iskancin Sula Gurgu na Nijar yana ina? Ba a taɓa ɗan iskan makaɗi a Nijar irin Sula Gurgu ba. Ya taɓa wasa a Maradi, na jahi gefe, na ce, "Sule, ka ji tsoron Allah." Na ce, "Kar ka manta Sule, wata rana za ka mutu, a yi ma wanka, a haɗa ka a cikin likafani, a je a binne ka, mala'ika ya ce, 'Sule, tashi ka faɗa abin da kai a duniya.'" Da ikan nan sai tuntsire da dariya, sai ya ce, "Aran ma wa'azi kai mai kenan." Na ce, "A nasiya nema." Ya ce, "To in an ɗaga na a makara, ka ce Kano za ka." Wallahi Baba Sula Gurgu da mace 40 yake yawo, mata 40, saboda rashin mutunci. Nan mace 10, nan 10, nan 10, ana kaɗa kwankwaso, ana raha, wannan ta juyo duwa, wancan idafa, wannan ta juyo idafa. Ya gama dafa dafan, mala'ika ya daɗe shi. Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mama Sau, Malam Mamma, Alhaji Loko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya Ɗan Kurma, Barmo, Katakori, Ahmed Isa na Hukigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alabala, Diba Kwaro Bala, Zulkibla Muhammad yau dai Kulu, duk ba su tafi lahira ba. To baba, na ba ku ya Latifu. Tun mutumin da ya riƙe ya Latifu a duniya ba zai talauta sutura ko abinci ba. Iya ku na nan akan hanya nake, na ba ku. Ba ku ce Allah saka ba, wanda harkokinsa suka tushe, to ku ɗau carbi ko buga ya Latifu. Wanda ya riƙe ya Latifu a duniya, idan ya kuma tagumi a duniya, Allah ya sa in yi tagumi a lahira, na ba ku dan annabi. Wanda ibar sadaka ba lada, na ba ku ita arzikin annabi. Ya? To kai kaɗai na ba baba. Tun da kai kaɗai ka damu da abu. Baba, na ba ku ya Latifu. Ba ku sai Allah saka ba. Duk wanda yake cikin kuncin sutura ko abinci yana masa wahala, ya riƙe ya Latifu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. A wannan shekara sai ya shiga rufin asiri. Duk ku riƙe, na ba ku. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Kuma da Allah, saboda yawan hatsarurrukan mota da ake samu da bala'i da yake ta faruwa na hatsarin mota, ita kuma bismillah lakanin tsautsayi ce, na baku dan annaba. Amma ita ya Latifu, wanda ya riƙe ta a duk jama'a, da Allah sallah ba ta kusa ba. To ka riƙe ya Latifu, ka ɗaga hannu, ce ne Ubangiji Allah, ba ni da rago wanda zan yanka. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da girman Alqur'ani ido 60, kafin sallah sai Allah ya kama dalilin rago bi iznillahi ta'ala. Iyaya duk sunan Allah, ba sunan da Allah yake so a gaya masa take ya biya ma buƙata irin ya Latifu. Wanda yi mun godiya shi na ba. A dalilin ya Latifu an ban mota an kai ni Maka. Kuma a ɗan bushen nan da kake gani na, wallahi yanzu a ƙarrage yanzu Birnin Kudu na tafi zan Juma'a na game da gosulu. Allah gafata malam a gadar Wudil saboda kai shanu. Na yi kwana na dawo, kaga Allah ne ya kaddara da daban ku da Birnin Kudu na tafi. To ga yanda ake.